أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المهضر، ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kamu irin wannan rana ta Asabar. Yau muna 25 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi alaihi salatu wassalamu shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 12 ga watan 8, miladiya 2023. Cikin waɗannan littattafai da muke dubawa a jadawali na wannan tsari na wannan makaranta a nizamin dihilizi kenan, tsarin zauri. To yau Asabar muna duba wannan littafi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da Imam Bukhari da Muslim suka ittifaki a cikin waɗannan hadisai. Wannan littafi shine Umdatul Ahkam. Za mu tashi cikin hukuncin rabkanuwa. Muna dai magana sallah, fiqhu fiqhu, musamman sallah sallah. Za mu tashi wannan babi, ya ce:
Babu sujudi sahawi.
Wannan babi ne da zai yi magana a bisa hukuncin rabkanuwa, wato a sallah idan ka ƙara akwai dokar da za a ɗora ma, idan ka rage akwai dokar da za a ɗora ma. Shine akwai sujada qabli, akwai sujada ba'di. Formula ne da ake ta karantawa cincini, abin da ya danganta ƙari aka yi a sallah, ƙarawa kai, to nan sujada ba'adi zai. Me ba'adi? Bayan sallama, shine sujada da ake bayan shi mai sallar yayi sallamar asali, to sai ya sujada guda biyu. Allahu akbar, ya sujada. Me zai faɗa a cikin sujada? Malam fiqh sun ce ana cewa subhanallazi subhana man la yasuhu wa la yansa, subhana man la yasuhu wa la yansa. Tsarki ya tabbata ga wanda baya rabkanuwa kuma baya mantuwa. Na kana nuna nuna menene?
An ɗan yi tsallake ne kaɗan.
Me aka tsallake?
Babu qira'ati fi salati.
Babin karatu a cikin sallah?
Wannan inda za ta tashi.
Nan za a tashi? To babin karatu a cikin sallah kenan. Nan za a tashi?
Na'am, baya ne kaɗan.
To baya ne kaɗan kenan. To ai mun riga mun fara, mun yi headline ɗin karatu nam.
An yi wannan karatu. An yi gunda za mu tashi.
Duk an yi kenan, baka ba ban na jin kau kai tafiya. Eh malam, kai tafiya. Yauwa, ai addu'a fa muke ta nutsuwa ga ka fesa ba abin da yake damun ka, Allah gafarta malam.
Na'am.
Eh, ina ganin kamar nan za a tashi.
An yi karatu.
A yo, yaya aka yi da shi kansa a cikin babin daman akwai hadisin da asalin ma hadisin, ai hadisin zuwa da za mu karanta. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin azhar ko la'asar sai ya raka biyu. Sahabbai akwai Sayyidina Umar a ciki, akwai sayyidina Abubakar, akwai sauran manyan sahabbai, sun ji kurjinin manzon Allah, sun kasa tambayar manzon Allah. Amma shi ya daga ne ce to dai sallar nan tamu an takaita ta ne ko manta ka? Annabi ce a'a, ya ce a'a, ya ce lalle akwai ɗaya. Manzo Allah ya tambaye sahabbai saboda shi addini mai faɗi ne. Kaga a nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fishi sai ki kai ni zaka kama a sallar tawaye, amma ba haka annabi ba.
Na'am.
Saboda haka yanzu a ina za a tashi?
Babu sujudi sahawi.
Nan ne.
Yawa, to malam kai ne ka dan samu sahu din yanzu a karatun ma an samu sahu, to kai ma sai kai kabali a cikin karatun ma sai kai kabali da ba da shugaban ɗalibai.
Ƙwarai kuwa.
Eh, rafkanuwa kenan. Wato wannan na akan formula da ake bayarwa ko idan ƙarawa mutum yayi a sallah bayan yayi sallama a asalin sallar, sai ya sujjada biyu.
Na'am.
Shine nace subhana man la yasuhu wa la yansa. Ka kirari ne ga Allah, tsarki ya tabbata ga wanda baya rafkanuwa baya mantuwa. Sannan an gama an tafi akan sai ka sake assalamu alaikum, ko kuma ba za ka sake sallama ba in ka yi sujjada. Wannan ita ake kira ba'adi. Ƙari shi yake ja ba'adi, amma ragi shi yake ja ƙabali. Ƙarin a sallah ya zamana amma ƙarin bai kai kwatankwacin sallar ba ba. Domin mun karanta ma a bakin ne, duk mutumin da ya ƙaro a sallah, ya yi ƙarin da ƙarin da ya tadda asali, To ta yi condemn. Ma'ana mutum a sallar asuba sai ya manta ya ƙara raka'a biyu, ta zama raka'a huɗu, ta lalace. A magariba ƙarin raka'o'in sai ya zama na ka ƙaro raka'a uku, ta lalace. A isha a cikin mantuwa kai ta yi, kai ta yi har sai da kai raka'a takwas, to duk babu uwar ba ribar, ba waccan ba wannan, duk babu. Amma idan raka'a ɗaya ka ƙara a asuba za ka yi sujadar ba'adi, ka yi gyara kenan. Ita ko kabali ragewa, mutumin da ya rage wani abu a cikin sallah sunnoni amma ba mustahabi ba, dan rage mustahabi baya sawa a sujadar kabali. Wanda ya rage mustahabi kaga kenan sai mutum ya haddace, sai ka haddace kayan cikin sallah. Idan mustahabi mutum ya rage a sallah ba zai kabali ba, ba zai ba'adi ba. Amma idan sunna, sunnan ma mu'akkada masu ƙarfi kaman guda takwas, sinani, shinani, kaza, jimani, ta'ani, addis sunan samani, kamar yadda malamai suka faɗa. Akwai sinin guda biyu kamar suratu da sirru, kaman zaman tayya, kaman wato jaharu, da julus, haka dai waɗannan sunoni manya guda takwas su ne an tsallake su, su ma sai sun kai guda biyu sai ya sujjada kabali. Idan mutum ya manta ya sallama bai kabalin ba, to me da ya taba aji? Kuma mun karanta a baya tuntuni, saboda wannan littafan wato littafai ne wanda suke asali, wanda aka ɗora al'umma a kansu. Da mutum kabali za ta kama shi sai ya mai da ya taba aji yana sani sallarsa ta yi. Da mutum ba'adi za ta kama shi yana sani ya mai da ta kabali ta yi. Matuƙar daira mana ka san me kake yi. Kullum abin da ya sa muke mai tawana, saboda an shiga zamani na karambani, kawai mutum a ɗora shi wuce mutane sallah bai san komai a waɗannan abubuwan ba. Ba raina al'umma muke ba, saboda wannan waƙi ne muna ganin abu. Mutum ya wuce da sunan limami, wani ba ya wuce babban masallaci ya taɓarna, ya taɓarna, kai an kama gaya masanca ya sadan matsayin kake yi, kuma bai sani ba. Saboda haka wannan shine abin da za mu karanta a taƙaice saboda lokaci. Babi a cikin sujada ta rabkanuwa.
An Muhammad ibn
Daga Muhammad dan Sirina, daga Abi Hurairata, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce
عن أبي هريرة قال صلى بنا رسول الله
manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi sallah da mu ɗaya daga cikin sallolin bayan gushewar rana, shine ashi, ko dai azhar ce ko la'asar ce, amma a can ƙarshe za mu ga cewa azhar ce, ko dai azhar ko la'asar aka samu wannan rabkanuwa.
إحدى صلاتي قال ابن سيرين وسماها أبو
Ibn Sirina ya ce Abu Huraira ya gaya mana takamaimiyar wace sallah ce, sai dai ni na manta, tunda na manta ba zan yi canke ba.
ولكن نسيت.
Ka'idar ilimi kenan, abin da duk baka sani ba kaka kuza a kansa. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Duk abin da baka da sani akai kaka ba da amsa, zaka fada cikin garari, musamman al'amarin annabi. Yace Abu Huraira ya gaya mana kowace sallah ce, ko azhar ya faɗa ne ko la'asar ya faɗa, wallahi na manta, to a batta ana manta din. Ga hadisin nan da ya zo a yawa.
قال فصلى بنا ركعتين.
Yace sai manzo Allah ya salla raka'a biyu, gashi kuma ba a tafiya ba ne, ai da a tafiya ne ai akwai salatul qasari ko salatul safari, to ba ita bace wannan raka'a ta mai hudun ce annabi Allah, annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya mantar da shi, saboda shi fa duk aikin annabi aikin ibada ne. Allah yana sani yawa annabi haka saboda a tabbatar mana da hukunci, sai aka mantar da manzon Allah, sai ya salla raka'a biyu.
ثم سلم.
Sai manzon Allah ya sallama.
فقام إلى خشبة.
Annabi bayan ya yi sallama to kuma jikinsa dai bai bashi ba. Ka san so da yawa wani abu in baka yi daidai ba za dan ka ji dai kaman jikinka bai gamsu ba haka. To annabi sallallahu alaihi wasallama jikinsa bai bashi ba, sai ya koma jikin dirka ko wani katako ko wata azara a cikin masallacin Annabi. Yawa, kada mutum in an ce ya ƙirƙiri wani abu a addini, a ce akwai kyakkyawan abu, in an ga alƙur'ani ya karɓi abun, sunna ta karɓi abun, to ba yana cikin man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu ba. Inda mu wasu suka rufe cewa duk fa kullu bid'atin balala, a akwai abubuwa fararru a addini, kuma addinin ne kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa ma ce lillahi rabbil alamin. Komai a rayuwa sai an shigar da addini a ciki. Addini yana da sai A cikin kowane abu. Saboda haka masallacin nan a lokacin na manzo Allah na azara ne, rufin zarbar dabino ce a sama, ba da ɗan siminti. Yanzu haka gurin yake? To lokaci ne yake juyawa, shi Allah shine sha'an, kullu yawmin huwa fi sha'an, Allah shine mai sha'anin zamani. Saboda haka dai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kuma jikin ginshiki ko kace dirka ko wata tumba wadda aka kafa, ko da yake tumba a sama ake dora ta, wato kaman dai dirka da aka kafa.
Ma'rudatin fil masjid.
Wanda aka bijiro da ta tsakiyar masallacin Annabi, shi sa ya sama alif da lamun.
Fattaka alaiha.
Annabi ya je jingina haka ne jikinsa bai bashi ba, sallan nan anya ku an cika ta.
Ka annahu ghadban.
Kai ka ce Annabi fushi yake yi.
Wa wada yadahu al-yumna.
Annabi ya ɗora hannunsa akan hannun hagu na dama. Ye haka kaman ka ce jugum yana tunanin sallar ta cika ko bata cika ba.
Wa shabbaka baina asabi.
Annabi ya saka ya sarkafa yan yatsunsa sai da aka kawo wato shabbaha mama yanda annabin yayi da aka yi wannan sallah. Ba da za a fara tabbatarwa kenan. Saboda raka'a biyu aka yi wa azhar. Eh, kaga sai an dawo. Baba kawai da ka rage raka'a biyun a lokacin ai ka rage shikenan ragewa kai kabali ba kabali za ka yi ba nan. Dawowa za ka yi ka ci kaso. To idan ka ci kaso sai a zo a dubi sallar da auna ta za a cikin kwamfuta ko ta haska ma yanzu sallar da aka yi raka biyu aka yi sallama kuma daga ƙarshe aka zo aka cika ragewa aka yi ko ƙarawa aka yi ƙarawa aka yi. Ƙari ne ba rage ba ne idan an cika fa amma domin idan aka cika sosai za ka sallar to ga ta nan ga ta nan ga ta nan har ma akwai inda aka zo aka yi sallama har ma idan aka yi magana har ma da inda aka dawo to nan sallamar da maganar da dawowar ai ka duba a cikin sallah ai ƙari ne. Yawa an gane yayi. Amma mutumin da ya zo a sallar azhar ya yi raka'a biyu ya zauna da ya raka'a biyu sai bai zauna ya tahiya ba, eh bai zaman tahiya ba bai tahiya ba sai yi ta raka'a huɗu gaba ɗaya bai zaman tsakiyar nan ba. Idan ka duba sallar ka ɗora ta a sikelin kwamfuta ma'ana za ka gano ma eh me aka yi wa sallar ragi domin ba a yi zaman tahiya ba ba a yi karanta tahiya ba to nan kabali za a yi. Amma inda aka yi sallama kuwa aka dawo aka ɗora nan ba a za a yi dan ƙari ne a cikinta. Na fata an fahimci wannan. Yawwa saboda haka da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma yana zaune
Wa shabbaka baina asabi.
Ya sarkafa tsakanin yan yatsunsa.
Wa wada khaddahu al-ayman ala zahri kaffihi.
Ya ɗora wato khaddahu wato kundukukinsa wa wala
ala zahri kaffihi.
A bisa bayan hannunsa na hagu ya kaman tagumi haka nan a nan ma bai kawo wannan ba amma dai ci gaba.
Wa kharajat as-sar'an.
Hamma masu saurin fita daga masallaci kaga izan an yi sallama kenan an fita. Daman ita addu'a da ake yi abu ne dai mai kyau in an yi umarni a addu'a amma ba babu in ka yi sallama ka yi tafiyarka in ka yi farko dai in an yi assalamu alaikum Allahumma anta kakka manta da Allahumma anta salam wa minka salam tabarakata ya wal jalali wal ikram kada ka manta da wannan liman kake mamu kake mai sallah kai kaɗai kada ka manta da tasbihi 33, tahmidi 33, takbiri 33. Wannan su ne a rubuce a littattafan fiqh da littattafan sunna. Amma liman ya dinga ba da command qul huwallahu 18, Fatiha adadi kaza, kana da uzuri kama gaban kan kana da uzuri dan babu kar mutane su dinga rikici akan abin da an ce ka nemo gurin babu. Ni na gaya ma babu inda wanda za su tabbatar da akwai addu'a mu yan ɗariƙa mu za mu tabbatar. Da yawa waɗanda suke riƙe da carbi sai ba ya sara fati suna yi ne amma ba san manufan malamansa ba. Mu yan Tijjaniya musamman almajiran Salgawa in an yi assalamu alaikum ba ma ba da comment ɗin addu'a. Kowa ya tasa. Amma dai kar ka manta da assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakata ya zal jalali wal ikram, da kuma tasbihi da ake na bayan sallah 33 uku. Amma umarnin liman ya zauna i zaunar ita cewa wani ma yana masallaci a inuwa da AC kai kana rana ya dinga ɗora ma aiki. In kana da uzuri kai gaba an yi sallama kaga anan wasu sun fita. Ba na shakkun karatun nan da kake ji, ba na shakkun sa, ba na shakkun wannan abin da nake faɗa haka yake. Ni ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Yawa da yawa wasu suna fakewa da kaman ka gansu ɗan ɗariƙa ba abin da suka sani a ɗariƙa ba yin ta suke ba, ba su santa ba, in ta gire ma gaba za su yi da yan ɗariƙa. Amma shi na waje kawai kuɗin goro zai ce duk yan ɗariƙa ne. Eh, Boka ma zai bokancin sa sai ya sa hoton Shehu Ibrahim. Kaga kenan Shehu Ibrahim ne yake yi. To duk irin waɗannan abubuwa ilimi shi ke tabbatar da su. Ba wani babi da zaka samu a sallah inda za a ce ga babin da in liman yayi assalamu alaikum ya tsaya ya ce da mutane ko tsaya ku kul wallahu 11 ko kaza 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 kaza. Amma in yayin haramun yayi ba haramun yayi ba, amma dai ba babu. Wannan wani ijtihadi ne kai tafiyar ka. Saboda wanda yayi an yi sallama ya gama abin da zai tashi, musamman daidai inda zai tashi yana da uzuri, an ce salati 10 ga annabi sai a ga mutum ya miƙe. Wani abu ce kaga makiyin annabi. Yace kaga makiyin annabi ya miƙe, ya ki tsayawa yau annabi salati. Kai ka san abin da yayi? Ita sallah farkonta takbiratul ihrami, karshenta salamu tahlili. Farkon takabbara harama an haramta tafiya, an haramta cin abinci, an haramta magana, an haramta komai, amma ƙarshen ta assalamu alaikum. In aka ce assalamu alaikum fa an gama sallah. Ko Bahaushe ya ce an idar. Yau mu faɗa da Hausa. Kaga a nan hadisin ne ke nuna mana wa kharajatis sar'anu, masu saurin fita ma sun fita. Ko ba gane karatun ba? Yawa.
من أبواب المسجد.
Ta ƙofofin masalla, ƙofofin, ashe ba ƙofa ɗaya. A nan yanzu ana nuna mana hoton masallacin ma annabi. Ta ƙofofin masallacin Annabi.
فقالوا.
Sai sahabbai suka dinga tattaunawa, to yau kuma so da ba a tambaya annabi shari'a ce. In yayi gum aka ce bi aka dada za ɗin ko kana gida, shi fa annabi in yana raye da zai zo a lokacin da yake raye ce kai jama'a sallan nan biyar ma da azumi da an soke. In ka sake haramun kai. Saboda za su ce. An gane karatun nan? Baran sake faɗa kada wani ya ji ba. Da ce annabi yana da a lokacin da annabi yake raye wata rana ya fito cikin sahabbai ce kai azumin nan da nace ku dinga yin Ramadana ya zo. Sallan nan biyar da aka ce ku dinga yi a kullum, zakkan nan, aikin hajjin nan duka yanzu kowa i zaman sa, in ji Allah, dole ka daina. Kuma in kai sai ka shiga wuta. Saboda wanda aka ce din ya ce ma an ce ya ce ka bari, a kaddara muke nufi ba, amma ai bai faɗa ba ko? To dole sai ka yi. In ji ka yawa, ta shine ai. Kada yankan mun wani waje, wani je ya ce na ci annabi ya ce a daina sallah. To wance ba. Yawa. Na'am.
فقالوا قصرت الصلاة.
Sahabbai suke dinga cewa usiratin salatu. Ai tambaya suke. Tauye sallar aka yi?
وفي القوم أبو بكر
Akwai a cikin jama'a fa akwai masoya annabi ƴan gani kashe ni. Ƴan gani ƴan gaba gaba a annabi, amma kwarjinin annabi ya hana su tambaye shi. Su duk inda ta kwana sha ne. Akwai sayyidina Abubakar a ciki,
وعمر.
akwai Sayyidina Umar a ciki, fahaba an yukallimahu. Ko? Sai suka ji tsoron sai annabi ya rage sallah aka yi ne. Wato na kusa da wanda ya san abu ya fi sanin girman abu da ima.
وفي القوم
To amma cikin jama'ar akwai wani mutum mai tsawon hannu.
في يديه طول.
Shi an ce mutumin karkara ne, shi kuma bai saba da annabi sai ba zai iya zuwa gaba da gaba ma ya tambayi annabi. Ka san da yawa irin waɗannan bararoji na in an ce bararoji, Bahaushe ya gane bararoji, kaga yanzu mu a Hausa aka ce bararoji, kamar wani bafulatani ne na daji. To ire-iren su duk manzo Allah ya yi mu'amala da su, kuma duk sahabbai ne ga su yanzu matsayin su ya wuce tunani. To irin su kaga ba za su ƙyale ba, sai su zo su tambaya saboda ba a cikin binni suke ba, ba a gaba da gaba da manzo Allah ba san kimarsa ba ma. Wai wani haka Shehu Tijjani ya zo ziyara, wani mutum ya ke ce arama arama. Sai kaga ka canja mana. Eh, wai aka yi wani ya ce kamar malam Inyas. Ta kaga Inyas ai ka ƙara masa ba ya wuce malam. Ki saboda haka irin waɗannan za su iya tambaya. Yawa sahabi ne sunansa Zulyadaini, muna da Zulyadaini a makarantar nan. Sahabin annabi ne shi asalin wannan mai tsawon hannu.
يقال له
Ana cewa da shi Zulyadaini.
قال يا رسول
Sai zo ya ce ya Rasulullah ina da magana. Ina da magana ya Rasulullahi. Eh, ake ba zai bari ba.
أنسيت أم قصرت الصلاة؟
Shin sallan nan raka'a biyu da aka yi, mantawa kai ko rage mana aka yi? Mu ci bale ko ai gara zan yanda aka yi tun kafin kowa shi. Yace mantawa kai ko kai sauƙi discount aka sake mana ko muna gida mu dinga raka'a biyu.
قال.
Sai annabi ya ce
لم أنس ولم تقصر.
Kaga ban manta ba kuma ba tauye ta ba, ni huɗu na yi.
Ni yanda ake huɗu huɗu ne, ya ce a'a bi kai, ya ce huɗu ne, ya ce bi kai. Da sai da wujudi fa. Yanzu wanda an ba dan darajar wannan mutumin karkara ba, ya za ka yi? Kaga ashe zuwan sama alhairi ne. Yawa. Eh. Faqala sai manzo Allah ya ce to jama'a kun ji da muke jan ja da Zuladaini. Yaya me labari? Haka ma ya kulu Zuliyadaini? Wai Zuladaini wai gaskiya yake faɗa ne? Abin da ya faɗa wai na rage sallah ne ko kwa? Kalu sun sai da bai gaskiya ƙwarai da gaskiya ai sallah kan an rage ta. Manya kenan. Kaga su suna zaune sun kasa magana. Ba Allah za ka Zuladaini kuwa. Annabi ya ce to sai ku dawo. Sai annabi ya wuce gaba. Wato a nan malaman fiqh suke cewa wai a zuci zaka ce Allahumma inni itimamu ma baqiya min salati. Ko baka faɗa ba komai na kawai ke niyya a dawo. Kuma ko da ka bi gurin ko da kai ku dawo a zo a cika sa. Kaga duk maganganun da aka yi abin da za a ƙarshen an yi sallama sai ya sujjada raka'a biyu ta ƙarshe sun goge hirar da aka yi.
Fasalla ma taraka.
Manzo Allah ya sallaci abin da ya bari na raka'a biyu.
Thumma sallama.
Anan kaga ya sake sallama. Wa da ya raka'a biyun sai ya sallama, to kuma za a sake kawo sujjadu biyu. To idan an yi sujjadu biyun nan ne in ka yi sujjadu biyun za ka yi sallama ko kuma ba ka yi sallama ba, kaulani ne. Eh, amma dai yin sallama shi yafi.
Thumma kabbara.
Sannan annabi ana zaune bayan an yi sallama an ci ƙofa biyun sun zama huɗu. Sai ya kabbara Allahu akbar.
Wasajada mithla sujudihi.
Ya sujjada irin sujjada sa Ko kuma mafi tsawo.
aw atwala. Thumma rafa'a ra'sahu.
Sannan ya ɗaga kansa.
Fakabbara.
Ya sake kabbara.
Thumma kabbara.
Sannan ya sake kabbara ta biyu ta fa ba'din kenan.
Wasajada
Ya sake sujjada misalin waccan sujjada da yayi.
Aw atwala.
Ko ko ta fi tsawo ma haka.
Thumma rafa'a
Sannan ya ɗago kansa.
Wa kabbara.
Ya zauna ya kabbara.
Farubbama
So da yawa suna tambayar sahabin da ya rawaita hadisin nan, sun masallama da aka yi sujjadar ba'adin ya sake sallama?
Qala.
Sai ya ce, Sai aka bani labari.
Fanubbi'tu. Anna Imran.
Shi Imran dan Hussein ya ce, sun masallama.
Qala.
A sujjada ba'adin ma bayan yayi ba'adin yayi sallama. Ga wani tsohon karatu nan, astaghfirullah ba tsoho ba ne. Ina danganta shi ne da yarinta ta. Saboda waɗannan hadisan gaba ɗaya malamai a fiqh sun waƙe mana su. Yanzu wannan hadisin na Zuladaini a wannan manzuma ta Ibn Rushdi an waƙe ta. Abin da yasa nake cewa karatu na yarinta, alal aƙalla tilas shekaru 35 ɗina kaga na haɗa tabaitukan nan misali ko na karanta su ko na manta su, amma dai kaɗai bai shekaru 35 a shekaru na ya saura yan kaɗan. Kuma lan to kaga inda shi mai manzuma yake kawo wannan hadisin wanda Imam Al-Bukhari da Muslim suka rawaita dan al'umman su gane malaman fiqh fa sun fa yi aiki. In fa amarya bata hau doki ba, bata kamata a dora mata kaya ba. Gwagwa yawa, in amarya bata hau doki ba, to bata kamata a dora mata kaya ba. Idan ba a yi wa malaman fiqh magabata addu'a ba akan ijtihadin da suka yi da ƙoƙari da fito da mutane daga jahilci, to bata kamata a dinga kuma su kansu ba. Ko da an ga tuntuban su, alkamalu lillahi. Yake cewa al'asalu fi sahawi anil af'ali hadithu zil yadayn fi su'ali لأنه صلى عليه الله من بعد الانصراف قد أتاه فقال يا رسول رب الناس أقصرت صلاتنا أم ناسي فرجع النبي لصلاتي وتمها بأحسن الهيئات فبقي سنته للعبد لكل متم به والمقتدي. Yace al'asalu fi sahawi, asalin abin da ya jawo sujjada ta rabkanuwa anil af'ala a ayyukan cikin sallah baka sani ba, sai ya ce hadisu Zilyadaini. Kaga an amsa da yake baka kenan, ya ce hadisu Zilyadaini, hadisin nan ne sai ka koma sahabin nan na Zilyadaini. Na'am, fil wato yake cewa fi su'al a tambayar da yawa annabi, ka ji da hadisin yanzu. La'annahu domin yadda lamari yake salla alaihi Allah, shi annabi sallallahu alaihi wasallama min ba'di linsirafi, Bayan an yi sallama ya juya, kada atahu, wannan sahabi Zulyadaini ya zo masa, faƙala sai ya ce, ya rasula rabbin nasi, ya ma'aikin ubangijin mutane, a kasurat salatuna, sallan mu ta taƙaita bibi aka ce mi kenan, amnasi, ko mantawa kai, ko mantawa kai. To kaga sai ka maganar ya tambaye sai na Abubakar, kaga dai ka koma hadisi yake mana magana shine. To bayan ya tambaye ce faraja annabiyu, sai annabi ya dawo lissalati ga wannan sallah, wa tamma hay cika ta bi asanil hayati, da mafi kyawun cikawa. Fa baqiya sunnatuhu lil abadi, sai sunnar Manzon Allah ta wanzu har abada, li kulli mu'tammin, ga duk mai cikawa, bihi ga liman, wa li kulli mu'tammin bihi, ga duk wanda ake bin sa sallah, wato liman kenan, wal muqtadi, da mai koyi. Kaga yanda ya kama magana hadisin ne, an gane ko? Waɗanda tafai suna nan, wato an waƙe abin hadisi ne, sai kaga an waƙe mashi saboda yarinta ta samu cikakkiyar hadda tun ƙwaƙwalwa tana mubakkira, saboda hifz gulam sagiri kan naqashi fil hajari wa hifz ar-rajul ba'da ma yakburu kal kitabati ala al-ma'i. Muje hadisi.
نعم، العشي.
Da aka ce salatul ashi, abin da yake tsakanin gushewar rana zuwa faduwar ita ce ɗaya daga cikin sallolin ashi, inda Allah ya faɗa wa sabbi bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar, ya faɗa.
ما بين زوال الشمس إلى غروب وعن عبد الله بن
Daga Abdullahi dan Buhaina.
وكان من أصحاب
Shi ma yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
أن النبي
Hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallama salla bihim zuhura. Kaga nan an fito da ita fili. Annabi yayi azhar, wato a inda ba'adi ta fara afkuwa kenan a azhar ci a wannan hadisi na Abdullahi dan Buhaina.
فقام في الركعتين.
Annabi ya miƙe da garka biyun farko. Wannan ba hadisin wancan ba ne, wannan kabala za ta nuna.
نعم.
Wannan kabala za ta nuna, tunda magana sawu ne, mun fita daga maganar abin da ya ja ba'adi. To amma ita wannan wadda ta jawo kabali, ita kuma azhar ce. To wala Allah kenan wadda ta jawo ba'adi al'asar ce in an raba, ko kuma azhar din ce. Da har yanzu dai ba a bayyana hakikanin sallar ba, amma dai a cika kabali a nan da za ka kawo azhar ce.
ولم يجلس.
Annabi ya miƙe daga raka'a biyu bai zauna ba. Yanzu in ka koma gurin masu ahalari, mai ahalari tun a farko ai ya gaya ma wannan hadisi, amma a karatu wa man qama min raka'ataini qabla an yajlisa, fa in tazakkara qabla an yufariqa al-arda bi yadayhi wa rukubatayhi raja'a ila al-julus wala sujuda alayhi, wa in faraqaha tamada wa sajada qabla salami, fa in raja'a ba'da al-mufaraqati wa ba'da al-qiyami sahhat salatuhu wa sajada ba'da salami. Ko ba ka da ce ba ne? Kaga a nan ya gama karatun. Abinda mai ahalari tun farko ya gaya ma, ya ce mutumin da ya miƙe daga raka'a biyu a sallar azhar ko la'asar ko isha ko magariba, da ya motsa haka, malaman fiqh suka yi tafsili, shin da ya motsa ya bar ƙasa gaba ɗaya? To idan ya bar ƙasa, yanzu an bashi zaɓi. Mutumin da ya bar ƙasa da gwiwoyinsa da hannayensa da duwawunsa, gaɓoɓi biyar, yanzu malaman fiqh za su kalla. Idan gaba ɗayan gaɓoɓin nan gaba ɗaya sun bar ƙasa, ba kai zaman tahiya ba kuma, to yanzu an baka zaɓi. In ka dawo ka zauna, ba a za ka yi. In ka miƙe ba ka dawo ba, ƙabali za ka yi, za ka gasa a nan. Amma hannayensa sun bar ƙasa guda biyu, gwiwoyinsa suna nan, ya zauna. Gwiwoyinsa sun bar ƙasa, hannayensa suna nan, ya zauna. Hannunsa ɗaya ya bar ƙasa, gwiwoyinsa biyu sun bar ƙasa, akwai ragowar hannunsa ɗaya a ƙasa, ya koma ya zauna. A cikin gaɓoɓin nan biyar, wato duwawu da gwiwoyi da hannaye, in dai akwai ragowar ɗaya da bai bar ƙasa ba a lokacin da ka miƙe, ka dawo ka zauna, ba ka ba ba. In dai akwai ragowar ɗaya kawai, shine dai misali. Amma idan duk sun bar ƙasa, to yanzu duk inda aka yi daidai inda ta kwana sha ne. Ni yanzu za ka tambayan, na zo sallah azhar sai na raka'a biyu, amma ban zama ta ba, sai na miƙe har ma na fara karatun Fatiha, sai aka ce ai ba ai, sai kadiri yake gaya mun cewa ai ba kai zaman tahiya ba wannan zaman na farko. Sai ce a ba ha ba kadiri ba fa da Hausa ba, ba fa da baki ba.
Sai in gaya wa karatu na ce ai ni yanzu an ban zaɓi, ai ni ba bako ba ne a sallah, ba zan je in zama tayyar ba. Ka koma kai zama tayya, ce ba zan ba. Ya ce to na ga yanda za ka yi. Ya ce za ku ga yanda zan yi, ai tun na yaro na san abin da zan yi. Idan ka gama sallah a nan me za ka yi? Ka bali ko ba a ji? Ka bali. Amma sai ka miƙe ka tafi, sai mutane suna ta subhanallahi, musamman in liman ne. Ka san akwai mamu wanda bai ma san abin da yake bayan ya ɗauka subhanallah, shi ma zai fara subhanallah, ya tsammanin gobara ce. To ka dawo ka zauna bayan ka miƙe, to a nan ban an cika sallah gaba ɗaya, a nan tun da ka dawo ka zauna bayan ka bar ƙasa, me za ka yi? Ba'adi. Ba'adi za ka yi. Yawa, to ka ji yanda ake. Na'am.
فقام الناس معه.
Sai mutane suka miƙe tare da Sayyidul Wujudi.
حتى إذا قضى الصلاة.
Har sai da manzon Allah ya idar da sallah.
وانتظر الناس تسليمه.
Sai mutane suna jiran ya sallama. Zai sallama?
كبر.
Sai kabbara. Mai ce a nan? Kabbali ce. Daga Annabi Muhammadu.
وهو جالس.
Yana zaune.
فسجد
Sai sujada sujadu biyu.
قبل أن يسلم.
Kafin ya sallama.
ثم سلم.
Sannan ya sallamar. Haka ita ba hadisi ake cewa in ka yi ta sai ka yi sallama, amma ita kabali dama ai kafin a yi sallama ne. Sallamar ta ta uwar sallah ce. Sallamar ta ta uwar sallah ce. Kuma wanda ya manta da sujada ba zai sujade ta komai tsawon shekaru. Yawwa, wannan shine a taƙaice yan uwa saboda yanayin lokaci. Da ba ta abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladansa. Eh, jagwalgwal duk wannan littafan na yara ne. Eh, malam me kake cewa?
Tambaya ta.
Eh, abin da yasa nake nufin na yara ne ba ana nufin ƙananan yara ba. Su dai malaman baki kullum suna cewa irin wannan kamata ya tun a yarinta aka san kafin mutum ya balaga ake so ya san wannan. Tunda da ka balaga sai ka dora aiki. Saboda man sai ka shekara 18 ko canjawan murya ko gashin hammata ko gashin mara in mace ce haila, to ai ya kamata kai shiri kafin a ɗauke ka aiki ko? Wanda za a ɗauke shi aikin gwamnati ai ta nake sai ya zo da qualification ɗinsa. Shin sai an ɗau mutum an bashi over za a ce tafi firamare kai karatu? Da me mutum yake zuwa? Da karatunsa sannan sai a bashi aiki. To irin waɗannan ana so a yi tahayyudin su ne mutum ya san su before balagarsa. Amma in ya balaga kuma ai abu an koma ɗanyen aiki. To amma dai afallahu amma salaba. Me kake cewa malali?
Tambaya ta shine idan wannan kusa sujada kabul ko ba
Sujada kabali ko ba ne?
Eh, akan zaman tafiya.
Eh.
Kowace kai shi bayan ka dago zaka sake yin tahiyya ne ko zaka yi sallama?
Nan ma kaulani ne, in ka dago sai ka sallama ake, shine mafi ashar. Kana dagowa sai ka assalamu alaikum, ba sai ka sake wata yabba. Shine mafi shahara. Dagowa da an dago ya assalamu alaikum. Bayan kabali kenan. An gane ai. An gane? Yawa. Ai ita kabali da sai an gama tahiyya tsaf dab da sallama sai ai sujjadin, ana dagowa sai ai sallama, shine mafi a ammu. Eh, shine mu'tamad. To ita ma ba din haka take. Sai me? To in ma da wani mai tambaya dai ya iya taba ma kan lambar waya 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.